Salamu alaikum. An ci gaba da barin wuta a garin Kobani da ke bakin iyakar Syria, inda rahotanni ke cewa hare-haren sama Amurka ya saka mayaƙan sa kai arcewa. Akalla mutane guda 18 ne suka rasa rayukansu a Turkiya a zanga-zangar faɗin ƙasar baki ɗaya da ke neman gwamnati ta taimaka wajen kiyaye Kurdawa da birnin Kobani. Sakataren kundin tsarin mulki a Hong Kong ya ce ɗalibai da gwamnati sun amince da hawa teburin shawarwari, amma akwai ƙalubale da yawa.
As soon as possible.
Mata da yawa ne a gabashin Ukraine suka ɗauki makamai domin haɗa kai da 'yan aware masu goyon bayan Rasha. A ƙarshe, masu gwagwarmayar 'yancin dabbobi a Spain sun yi ƙoƙarin toshe ƙofar gidan nas ɗin nan mai Ebola saboda umarnin kashe karanta da jami'ai suka bayar. Salamu alaikum.